To da ya zo ƙarƙashin hadisin, gashi ba a cikinsa akwai alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa, sai Albani sai ya inganta hadisin a gurin. Sai ce me? Saboda ai a cikin salatin aka duba za a ga an ce wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin, ba a ce ala sayyidina Muhammadin ba. To tunda ba a ce ala sayyidina ba, to ya inganta hadisin. Eh, wallahi lazim, abun mamaki. Eh, na ga wani malami dan Ghana ya ɗauko wannan ƙawiyar, sai ce idan yana son ya inganta hadisi, to in akwai abin da yake so a ciki to zai inganta. To sai kawo wannan ƙabiyar da makaranta yanzu. Abin mamaki. Amma a can wasu gurin da ya zo sai ce a ai Salamatul Kindi bai haddasa Sayyidina Ali ba, saboda hadisi ma bai inganta ba. To Allah ka kiyaye. Shi yasa kullum muke yawan faɗa, mu da ma mu ne wa Allah godiya. A duk rubuce-rubucen mu ba inda muka yadda Albani ya inganta mun yadda da shi. Yawwa, me yasa? Saboda abinda malamai suke faɗa shine wazal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kazal khadibu nasa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. In ana so a cewa ne ya inganta ya raunana, to sai ya zama hafizi. Wane ne hafizi? Shine wanda ya haddace hadisi 100,000 a kansa da isnadi da matani zuwa Annabi Muhammad. Wato daga kansa zai ce, yanzu kamar nisan ce ni malam ya zantar da ni, ko malam dan Jimma ya zantar da ni, ko a malam dan Tsoho ya zantar da ni, ko a malam Sama'ila ya zantar da ni. To duk waɗannan malaman da na faɗa sai in ce su ma malaman sun zantar da ni, sun zantar da su. Malaman irin dai da alƙali ke faɗa a cikin nan, sai an ƙirga an tafi a wannan isnadin an je har gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai a ce to an ƙirga hadisi ɗaya yanzu. To a haka sai ka hadda rubuta, sai ka faɗi hadisi 100,000 a ka, ba wai da rubutawa ba, sannan aka baka damar ingantawa da raunanawa. Amma kawai ɗan zamani saboda kawai an zo an samu mutane tuwon tishi kawai shi kenan sai mutum ya je zauna a ciki. Yanzu kamar shi Albanin nan da kansa fa yake bada labari, ba malami yake da shi wanda ya karantar da shi wannan karatun ba. Me ya faru? Zuwa i ya shiga wata labirari ya zauna i wata 6 yana ta karatu, yana ta karatu. To ta kai gano cewa ashe shi ma zai iya ingantawa, zai iya raunanawa. Yanzu kaga waccan ka'ida ta malaman an rusa ta baki ɗaya. To wannan shine babban matsalar da aka samu kai a cikin ta. Yasa domin inda za a inganta hadisi, to ai akwai malaman da suke gaba da Albanin ya kamata su inganta, amma ba su yi ba. Abin mamaki, Imam Suyudi duk duniya ba wanda yake inkarin cewa shi hafizi ne, mahaddacin hadisi ne, amma da kansa yake cewa tun da yake bai taɓa inganta hadisin Annabi sallallahu alaihi ba da kansa sai wanda aka riga shi. Ma'ana sai ce hadisin nan ya inganta, amma ya dogara da cewa dama Dara Kudani ya inganta shi. Hadisin nan ya inganta, amma ya dogara dama Ibn Hajar ya inganta shi. Sai hadisi ɗaya ne tak yace shine wanda bai ga an gabace shi ba akai, shine hadisin ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Yace duk malamai sun faɗa sun ce hadisin nan akwai rauni, yace amma ni sai da na tara masa hanyoyi ɗai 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 guda 50. Sai da ya rubuta littafi ya tattara hanyoyin hadisin guda 50, sai ce to daga yau ne masa hukunci cewa hadisin ne sahihun ligairihi hasanun lizatihi. To yanzu dan Allah, Imamu Suyudi da ya rasu a shekara ta 911, sai wannan kwanan nan da ya zo zamanin Kwankwaso, eh, wai shine zai zo ce maka a ya inganta yanzu ya raunana. Ai ka sa akwai ranar hankali a ciki. Mu zauna mu yi takalidi da magabatanmu yadda suka yi, sai mu zauna lafiya. Allah ka sa mu dace. Amin. Amin.